Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga birnin tarayyar Abuja na cewa an hana tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da Soludo shiga wurin manyan baƙi na alfarma. Gwamnan jihar Kano mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gamu da cikas a bikin rantsar da sabon shugaban ƙasa a Eagle Square da ke Abuja. Ganduje da matarsa Hafsat sun yi ƙoƙarin shiga cikin wurin da ake keɓewa manyan baƙi masu alfarma, amma sai jami'an tsaro suka dakatar da shi, suka ce takardar gayyatar da yake da ita koriya ce, kuma sai mai takardar gayyata mai ruwan gwal ne zai shiga cikin wannan ɓangaren. Ya jira na tsawon fiye da minti 10 kafin ya ɗauki ƙaddara ya koma ɓangaren da aka tanadarwa baƙi irinsa. Shi ma gwamnan jihar Anambra Charles Soludo ya yi ƙoƙarin shiga wannan ɓangare, amma kamar Ganduje shi ma jami'an tsaro sun taka masa birki. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna ganin Tinubu ya kyauta wa gwamnan jihar Kano da Charles Soludo kuwa, kasancewar su ne 'yan gaban goshi kuma 'yan gaba-gaba wajen yaƙin zaɓen neman zaɓensa?